Shugabannin gwamnatin mulkin soji na Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun bayyana cewa ba za su koma ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin yammacin Afirka ta ECOWAS ba. Shugabannin uku sun gana a karon farko domin ƙulla wata haɗaka da za ta fuskanci ƙalubalen da suke fuskanta daga ƙasashen da ke maƙotaka da su. Da yake jawabi a wajen taron ƙasashen uku a Nijar, shugaban mulkin soja na Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, ya ce ƙasashen sun yanke shawarar kafa wata haɗaka da za ta fuskanci ƙalubale da muradun jama'arsu ba tare da shishigin ƙasashen waje ba. Ya ce za mu samar da gamayya ta zaman lafiya da taimakon juna da kuma kawo ci gaba bisa mutunta al'adunmu na Afirka. A cikin watan Janairu, ƙasashen suka sanar da shirinsu na ficewa daga ECOWAS, wanda ita ma za ta gudanar da taronta a ranar Lahadin nan. Janar Tchiani yana jawabi ne a gaban takwarorinsa na ƙasashen Burkina Faso da Mali. In za a iya tunawa dai, a tsakanin shekarar 2020 zuwa shekara ta 2023, sojojin suka ƙwace mulki a Mali da Burkina Faso da kuma Nijar a wata guguwar juyin mulki da yankin ya yi fama da ita. Dukkan ƙasashen uku da ke ƙarƙashin ƙawancen na Alliance of Sahel States suna fama da rikicin ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi, wanda kuma yana daga cikin dalilan da sojojin suka ce sun tilasta masu ƙwace mulkin. Ismail Abba daga Jakadiya.